Jawahir.
Shiga tsakanin masoya mai gyara soyayya.
Jawahir.
Maka ƙarya.
Ai ku kin fara min ƙaryar a yau. Jawahir.
Na'am.
Zan tambaye ki a karo na ƙarshe.
So amma ya naga fushi a fuskar ka?
Wani ne malamin ƙauna?
Malamin ƙauna masani ne a fannin soyayya da danginta. Kuma masani ne akan gyara alaƙar masoya da saɓaninta. Ba shi da wani lokaci, bai da lokacin kansa face na masoya. Sannan kuma fa ko shi kansa bai san ma irin baiwar da Allah ya yi masa ba, da irin ɗaukakar da.
Ya isa! Ya ishe ni haka. Idan kin farka daga mafarkin da kike yi akan malamin ƙauna, whatever his name is, sai mu ɗaura ga inda muka tsaya.
So daban, rayuwa daban, burgewa daban. Ƙauna kuma ita ce cikon dukkaninsu, kuma ita ce bangonsu. Idan har yana nan, ba zan iya kallon kowa ba sai dai shi. Na sani ƙaddararsa ce ta kawo ni duniya, kuma ita zan ci gaba da jinya har lokacin da ƙasa za ta lil.
Malamin ƙauna ya ƙware sasan ta soyayya, ya da kalmar so, malamin ƙauna. Furta kalmar so sai agun malamin ƙauna. Gyara illar so ne aikin malamin ƙauna. Sada so a tsakanin masoya a turbar so ƙauna.
Malam, ya haka? Ka zo gare ni babu izini, sannan ka zuba min ido. Abu na uku shine ka ɗauki abu ka sha ba tare da an maka izini ba.
Kin san ko a kalanda daga Disamba sai January. Don haka ina so da ni da ke mu zama Laila Majnun.
Gashi kuma ba ta burge ni ba?
Ba daidai kika faɗa ba. Saboda so ya burge ki tun kafin ke kanki ki zama abar burgewa.
Ban gane ba.
Zan so ki gane ko ba yanzu ba. Duk da dai ya kamata a ce kin gane ɗin. Yanzu a wani mataki nake a wajenki?
Sai ka bari sai na zama mai arha. Sannan ka tisa tambayar ka a gare ni.
Dakata. Kin yi mantuwa.
Me na manta?
Kin manta Kamal ɗinki mana. Salonki yana burge ni 'yan mata. Ina fatan wata ran ni ma zan burge ki.
Suleiman.
Na'am Abdul.
Wallahi ina cikin damuwa sosai.
Tabbas na karanci hakan daga cikin ƙwayar idanuwanka. Amma ka faɗa min menene matsalan, sai mu san ta hanyar da za mu magance ta.
Watakan gabaki ɗaya so ba shi da lissafi.
Kar ka kushe soyayya saboda ta zo maka da ƙalubale. Ka faɗa min matsalar sai mu san ta hanyar da za mu magance kamar yadda na maka bayani.
Suleiman, Jawahir ba ta so na.
Me yasa?
Kawai Ka gane, na ga alama kamar tana da wanda take so.
Amma wane ne?
To, I can't say precisely, amma dai ka gane, ba san sunan shi ba gaskiya, amma dai na ji tana kiran shi da malamin ƙauna.
Malamin ƙauna?
Ya, ko ka san shi ne?
Ban san shi ba, amma dai akwai wani abokina da ya san mutanen da suka yi fice cikin duniya. Ina ganin in muka same shi za a samu mafita.
To Suleiman, a halin yanzu babu wani mahaluki da nake son na ido huɗu da shi idan ba malamin ƙaunar nan. Dan Allah dan Annabi ka kira wannan abokin naka, maybe ya san shi, please.
Bari a yi mishi waya. Hello? Amir? Kana ina ne yanzu haka?
Malamin ƙauna, malamin.
Ga dukkanin alamu akwai damuwa a tattare da ku. Na gane hakan ne duba da yadda na ga yanayinku.
Eh, Abdul abokina ne. Yana son Jawahir. Ita kuma gaba ɗaya ta ɗora hankalinta akan malamin ƙauna.
Malamin ƙauna?
Eh, ka san shi ne?
Tabbas, malamin ƙauna shi hantsi ne leƙa gidan kowa. Idan baka san shi ba, za ka samu labarin shi. Labarinsa ya kewaye ko'ina a faɗin duniya. Idan baka da hoton shi, za ka kasance koyaushe kana tattare da labarinsa. Idan baka da hotonsa, za ka samu labarin kamanninsa, domin shi ruwan dare ne gama duniya.
Taimaka ka ba mu gudunmawar da za ka iya a kai.
Ban taɓa ganin malamin ƙauna ba, saboda babu shi a zahiri.
Kamar ya babu shi a zahiri, me kake nufi?
Ina nufin duk wasu waɗanda suke zuwa a zaman malamin ƙauna ba gaskiya ba ne, ƙarya ne kawai, suna yaudaran mutane ne.
To babu malamin ƙauna kenan?
Amma malamin ƙauna na zahiri babu wanda ya san inda yake, sai dai ya tsinci saƙonninsa, sai dai hikayoyinsa kawai da suke yaɗuwa a duniya.
Turƙa shi. Watakan lallai tsugunno bata ƙare ba kenan. Akwai sauran na aka ba.
Labarin ma yanzu aka fara.
Lallai kuma sai mun nemo malamin ƙauna.
Ai ba a ma soma ba tukunna, da sauran rina aka ba.
Ban fahimce ka ba.
Ina nufin wanda ake yi domin sa babu shi.
Kamar yaya?
Najuwa.
Na'am?
Babu malamin ƙauna.
A ina?
A duk inda kike tsammanin sa babu shi.
Wace irin magana ce wannan marar daɗin ji, Anas? Ya za ka gaya min haka? Anya ko kana son tafiyar mu ta yi ƙwari?
Kasancewar haka ne ma yasa nake gaya miki abin da yake gaskiya ne. Ki yarda da ni Najuwa, babu malamin ƙauna a zahiri.
Wanda ya amsa sunan malamin ƙauna fa, meye matsayinsa?
Maƙaryaci, wataƙila ya yi hakan ne don wata manufa tasa.
Na shiga uku, wataƙila soyayyar malamin ƙauna ce za ta illata ni.
Ba zan so haka ba, ki bani lokaci, da sannu zan binciko miki duk wani labari akan malamin ƙauna da kuma inda yake rayuwa. Kin ji ko?
Allah ya kai mu lokacin kafin ya kaddara mutuwata ta dalilin malamin.
Janyo mana naka. Janyo naka. Ai, na gode Allah. Menene sirrin girkin gidanka?
Sirrin girkin gidana shine dahir kori.
Ai, ni ma da korin nake girki.
Irin wannan kake amfani da shi?
A'a, nawa ya sha bamban da wannan.
Irin wannan ne?
Ba irin wannan.
Babu?
Ba irin wannan.
Daushe mai da baibayi. Irin wannan ne?
Ba irin wannan.
To daushe ya sai dai in ce ma I'm sorry, ka faɗa hannun 'yan sari.
To
Ka faɗa hannun waɗanda suke kwaikwayon wannan abin, suke sata fasahar. Ana samun sa a manya da ƙananan shagunan faɗin ƙasar nan da ma wajen ƙasar nan.
To yanzu abin da zamu yi da kai, me zai hana a tatsuguna da man jikinta?
To.
Ni na tashi da wannan.
To.
Ko kuwa?
A'a, ba komai. Ni ai na gida ne, kwashi wannan Idan ka zagaya ka ƙara yaɗa min shi.
To shikenan. Ni kwa na
Ai abin ya zo a daidai, wa mai ido ɗaya ya leƙa shantu.
Ni kwa na ga dashir.
Yawwa.
Ni na ga dashir.
To kama.
Ni na ga dashir.
Hattara, akwai wasu yanka makuri zauna da suke amfani da sunan Dahir Kori suna damfarar masu sayayya. Hajiya, Alhaji, ku lura tsaf, Dahir Kori duniya ne.
Akwai ɗanɗano Dahir Kori idan kun aza.
Tambayar ka nake, yana ina?
Ni ne amsar tambayar ki.
Anas.
Ki saurare shi.
Ba ni da lokacinsa.
Kinga, da wasa fa nake miki, ni ma kaina ban san da za a samu malamin ƙauna ba. Ki ba shi lokaci don Allah, domin masoyi bai cancanci irin wannan tarbar ba a kundin tarihin ma'abota ƙauna. Kada malamin ƙauna ya samu wannan al'amarin daga gare ki, domin babu shakka zai cire ki daga cikin ɗaliban shi, domin baki wa ƙauna hidima ba. Da wannan nake ce miki sai an jima. Abokina, da wannan nake ce maka a ci gaba da raye ƙauna, kar ku bari ta mutu, domin wataran za ku ci gajiyar haka. Na gode.
Hajiya na cewa daga dukkan alamu kina son malamin ƙauna ya fishi da ke.
Na shiga uku.
Ko ɗaya ba na fatan ki shiga. Ina wajen. Ko kin manta haka?
Kar ka ƙara min tashin hankali domin duniya ta a shirkice take. Don Allah ka bar ni tun kafin ruwan hawaye ya kafe a idona.
Zan bar ki ne a yanzu, amma ina so ki sani burin malamin ƙauna ne yaɗa ƙauna da jaddada shiga shikanta. Ina son ki, ba zan daina son ki ba har zuwa lokacin da so zai amfani ni.
Malamin ƙauna.
Yanzu har na zama abin gudu a tare da kai. Haba Abdul.
Aw Allah. To ai bari in faɗa miki wata magana ki ji. Duk abin da na faɗa miki a wancan lokacin ba gaskiya nake ba, ƙarya nake yi. Saboda haka ki cire shi a cikin zuciyarki, kin ji?
Amma ba za ka iya rayuwa ba tare da Jawahir ba.
Jawahir, ina so ki sani ke kaɗai ce mutum kika taɓa yin nasara a rayuwata. Sannan ke ce kaɗai da ke iya juya akalata. Bayan ke ban san wata mace ba. Kuma babu yadda zan yi, ban da wani tasiri ko katabus wanda ya wuce na biki.
Idan har maganar taka haka take, to ka zauna mu hira.
To shikenan. Fara zama?
Ka zauna.
A tsakanin masoya a turbar so ƙauna, wanda ya san so bai kai ya malamin ƙauna ba. Furta kalmar so.
To yanzu me yake so a kawo miki?
Abdul nake so, ɗan fari kyakkyawa.
Ni kuma Jawahir nake so. Yar fara kyakkyawa mai wuyar sha'ani mai kuma daɗin sha'ani. Ciwon kaina.
A gunsa samsam ba.
Abdul ɗan fari kyakkyawa nake so.
Tunda ita ƙauna ba za ta
Bari in kira a kawo miki wani abu.
Daina.
Kin gani yadda kika yi kyau?
Jamila! Jamila!
Jamila!
Na'am Nura.
Tunanin me kike haka?
Malamin ƙauna. Ido da zuciya suna buƙatar ganin shi. Tunanin shi zai min illa. Nura, na shiga uku.
Ba mu taɓa haɗuwa da ke mun tashi lafiya ba tare da kin ɗasa min ƙeyar wannan mutumin ba. Kullum idan muka haɗu da ke sai kin ambaci sunansa fiye da sau 1000.
Tabbas zuciyata ba za ta dakata da tunanin shi ba har sai ran lokacin da na faɗi na mutu. Haka kuma zuciyata ba za ta daina begen shi ba har abada. Ka yi haƙuri, na fahimci irin yadda kake ji a ranka. Na gamsu da soyayyar da kake mani. Amma tabbas ina son na ga malamin ƙauna. Ko da sau ɗaya ne kafin hijaban aure ya shiga tsakanina da shi. Dan na san idan har ka aure ni ba za ka bari na gan shi ba, ko da daga nesa ne.
Kina matar aure? Ina ruwanki da wani ƙato?
Ina son na gan shi ne domin na ari bakunan 'yan mata. Na mishi godiya da fatan alkhairi.
Ai kuwa ba za ki gan shi ba. Matuƙar da yawuna, to babu ke, babu malamin ƙauna har abada.
Tabbas kuwa ba zan yi aure ba har sai na gan shi.
Me kike nufi?
Ina nufin ba zan aure.
Kaga kuwa har yanzu tana nan tana fama da ƙoƙarin ganin mafarkin sai ta ga malamin ƙauna.
Ai wallahi Suleiman, faɗa maka yarinyar nan gaba ke ɗaya abin nata kullum ma ƙara cin tara yake, gaba gaba yake ƙara yi. Ita fa idan bata ci karo da wannan mutumin ba to gaba ɗaya babu kwanciyar hankali, ina faɗa ma.
Malamin ƙauna fa yayi nisan kiwo dan ba a san rana ko lokacin da zai bayyana ba.
Ni ma so nake na gan shi, wai shi wannan wani irin mutum ne?
Tabbas ni ma zan so haka, saboda ko ba komai za mu kwashi karama da albarkan da yake tare da wannan bawan Allah, wanda koyaushe ake zancensa kamar kuɗi. Ina mai tabbatar maka da cewa auren mata da yawa sai ya mutu. Haka kuma wasu matan da yawa sai sun gudu sun bar gidan iyayensu, yayin da wasu za su bar garinsu, 'yan uwansu da danginsu su taho don ganin malamin ƙauna.
Ka san wani abu ko? Duk yadda aka yi wannan mutumin da ake magana akan shi ɗan baiwa ne, sannan kuma da sa'a. Ka san akwai irin wayannan mutanen za ga komai na salin alin yake faruwa.
Zan so ganin shi ne ma domin na tabbatar da nagartar shi.
Malamin ƙauna, malamin ƙauna. Malamin ƙauna, malamin ƙauna, shi sa cikin zuci yake zaune.
Malam, da Allah in tambaye ka mana.
To, Allah ya sa na sani.
Da Allah malamin ƙauna nake tambaya. An ce min matuƙar ka zo Kano zaka same shi. Yana yawan zama a wuraren shaƙatawa haka.
Ayya, ai labarin da ne, kuma shi ma babu tabbas.
Kamar ya?
Alal haƙiƙanin gaskiya, babu malamin ƙauna kwata-kwata. Duk da kasancewar wani ne ya hau kan sunansa, amma yanzu ba a san inda yake ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam lafiya na ga kana yin salati haka?
Akwai matsala gagaruma. Amma na gode malam. Za ka yi tafiya.
To kana ji? Ka dage da addu'a, ka ci gaba da nema. Insha Allah za ka yi nasara.
Insha Allah. Na gode.
To ban Allah kuma daga ina?
Ba abin mamaki ba ne idan kuka yi la'akari da maganar da kuke yi akan malamin ƙauna.
Tabbas haka ne. To amma bawan Allah, da Allah sorry in tambaye ka mana. Shin ko dai ka san wannan wanda muke magana akan shi, wato malamin ƙauna? Dan Allah idan ka san shi muna neman alfarma a gurinka ko Suleiman? Da Allah ka nuna mana inda yake ko kuma ka kwatanta mana, mu za mu je da kanmu.
Ba sanin sa ne ba. Ban kuma taɓa ganin sa ba. Ban kuma sa inda yake ba.
To baka san shi ba, Baka taɓa ganin shi ba. To me kaka nan gurin?
Kawai na zo wuciya ne, na ji kuna maganarsa, ni ma na tsaya ko Allah zai sa in samu kun san shi, ko kuma kun san inda yake. Saboda ba ni da burin da ya wuce in gan shi, domin ina da tambaya guda ɗaya kacal a tare da shi.
Kai haƙuri abokina, ka kawo kuka gidan mutuwa. Mu ma nan da ka gan mu neman sa muke ruwa a jallo, amma har yanzu banda labarinsa ba abin da muke tsinta.
Ya salam, idan kun san shi, don Allah ku gaya min, ko da kamanninsa ne.
Bawan Allah, kana ji wannan tambayar taka, wallahi ga baki ɗaya daga ni har abokina da gama anan a zaune babu wanda yake da ainihin wannan amsar. Saboda haka ina mai baka shawara ka yi haƙuri ka ci gaba da tafiya, maybe za ka samu dacewa a gaba.
Tabbas duniyar so ta rikice, masoya sun ɗimauce, hankali ya gushe. Kai kaɗai ne wanda za ka iya warware wannan matsalar. Malamin ƙauna, don Allah ka bayyana kanka kafin mu rasa soyayyarmu da kuma kanmu.
Bai kai ya malamin ƙauna ba. Furta kalmar so mai sanya zuciya ta yi zafi, kau da Izzar So sa idaniya su bar jin haufi. Zuciyar mai so a gunsa samsam ba ta laifi, tunda ita ƙauna ba za ta bar ka ba ko ka daina.
Lafiya na ganka kana ta sauri, ina zuwa haka?
Wallahi matata ce ta sauka.
Allah ya raya, Allah ya ɗayyaba.
Amin amin abokina.
Allah ya samu adan shi.
Amin amin. Amma ku abokina, ai ku ɓangaren haihuwa ai ku ba baki ba ne a wajen ko?
Ai ka sani Allah bai azurta ni da haihuwa ba. Kuma mun je asibiti ni da mai ɗakin nawa duk an gwada mu, amma kowa lafiyarsa ƙalau, haihuwa ce dai kawai bata zo ba.
Kun jarraba na gargajiya kuwa?
Kai da Allah, ina gaya ma mun je asibiti an auna, kana mun wani maganar gargajiya?
Ni dai na baka shawara ka je ka jarraba.
Shikenan.
Akwai lambar Dr. Abubakar Abdullahi. In Allah ya yarda in kuka je za ku dace.
In Allah ya yarda zan jarraba, tunda sai an jarraba akan dacewa. Ko dai addu'a ta Allah ya ba mu sa'a. To shikenan, ba damuwa, ka tura mu.
Okay.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, musamman Nijar, Libya, Ghana, Saudi Arabia da kuma shauran ƙasashen duniya ga baki ɗaya. Har kullum sabanta magungunan ta hanyar bincike da ilimi tare da kwarewa ga kowane irin cututtuka domin nemo sauƙi ga al'umma.
Ba shakka gani ya kori ji. Babu cutar da Allah subhanahu wata'ala ya saukar ba tare da maganinta ba.
Idan ana maganan ado, da uba ake ado. Amma ni albishirin da zan yi wa 'ya'ya mata a wannan lokacin shine ni da cibiyar Alhabib nake yin nawa adam.
Musamman masu ɗauke da cutar istimna'i wanda yake haifar da matsaloli ciki tare da yawan mantuwa, ciwon zuciya, kankancewa al'aura, tare kuma da saurin inzali lokacin kusantar iyali, yawan kasala da kuma sauransu.
Ko kun san matsalar rashin haihuwa da ake samu a cikin al'umma? Ba matsalar ƙwayoyin halitta ba ne kawai kamar yadda ake tunani.
A da kuwa har mun cire rai, sai gashi an bamu magani, alhamdulillah.
Sannan muna bayar da maganin ciwon sikila, hawan jini, ciwon koda da kuma maganin basir kowane iri, tare da ciwon hanta, matsalar samu ko kuma sihiri.
Shin ko kun san yawan aikata istimina'i yana haifar da matsaloli kamar haka? Aikata istimina'i yana haifar da kumbura 'ya'yan maraina. Haka zalika yana shafar jijiyar da suke da alaƙa da fitar mani. Yakan sa jin zafi wajen fitar fitsari. Yana kuma rage ƙarfin ɗa namiji.
Sannan daɗin daɗawa kuma yana rage kaifin ƙwaƙwalwa, yana rage ƙarfin gani, sannan yana kawo ƙaramar hauka. Uwa uba yana sa rashin haihuwa.
Magungunan mu suna tasiri sosai wajen yaƙi da wannan ƙwayar cutar nan mai karya garkuwar jiki, wato HIV. Sannan maganin mu yakan zama kariya ga mai ɗauke da wannan cutar ya samu sauƙi cikin ƙanƙanin lokacin bi izinin Allah.
Wannan shine cibiyar Alhabib ta dage wajen zaƙulo muku magungunan da za ku sha ku warke daga waɗannan cututtuka da izinin Allah.
Muna garin Kano, Gandun Albasa.
Aminu Inuwa Plaza, saman Bene, shago mai lamba 20, yana kallon inda ake sai da raguna.
Ta ɓangaren mutanenmu waɗanda suke ƙasan Saudiyya, muna da wakilin matan. Ku yi masa magana a WhatsApp a duk inda kuke a cikin Saudiyya. Insha Allahu magani zai isa inda kuke.
Da a cikin cibiyar Alhabib muna ba da magani a bisa bincike.